Ta ce haka ne, ina so in yi aure, wanda nake so ba shi da kuɗi. Ta ce to yanzu sai yaya kenan, sai ya yi kuɗi za ki aure shi? Ta ce no, ba haka nake nufi ba, ina so ne in gina kanki ne. Kin ga wadda kika ganshin nan ɗazu, minista ne, shi ne ya zo yana so ya aure ni. Ina jin tsoron aurensa, amma dai wadda nake so ya ce na aure shi, ba wani abu, duk abin da na wawuro mana sai mu zo mu yi aurenmu. Ummu Hadiya ta zaro ido ta ce kai, ba zai yiwu ba ‘'yar uwata, kada ki kuskura ki wannan ganganci, kada ki yi auren nan. Idan za ki aure, ki yi aure don Allah kawai, ki inganta rayuwarki, ki inganta rayuwarmu. Ta kama baki ta ce, ita ma Hanne haka ta ce, au Umma na manta. Ta ce ina so in yi aure na nuna wa sa'a. Na fi so ki yi aure don Allah da manzansa, ba wai na nuna wa sa'a ba, don zuciya ɗaya ya kamata ki yi aure. Kada ki yi aure don kuɗi, ba ta dace da ke ba, kuma ba hali ne mai kyau ba. Idan kuwa hakan ya kasance ba zan ji daɗi ba, sai dai in yi auren kuɗi, in dai ba Faisal zan aura ba. Maganan gaskiya kenan. Ta yi dariya ta ce ‘yar uwata, akwai mutumin da yake fama da sanki da ƙaunarki ma, ya fi burin aurenki, sai dai ina tsoron yadda abin zai zama. To waye shi kuma? Sannan tsoron me kike ji kuma? Nan take Ummu Hadiya ta warware mata komai, ta ɗauko saƙon da ya bata ta rinƙa kallon ambulance ɗin. Ummu Hadiya ta ce kai, ni baƙin ciki na ma rashin iliminki, yanzu da kin yi karatu da ne da Allah ne kaɗan ya san matsayin da zaki taka a rayuwarki. Haka ne, ban gaya miki ba, akwai inda nake ɗaukan lesson nawa, kuma kin san na dai iya turanci na karewa, sai dai ba zan iya rubuta ba. Ta ce to ai hakan ma ba laifi, ya kamata kuma ki dage ki iya rubuta ko da kaɗan ne. Ta ce to shikenan. Ta zauna, ban zauna a class ba, amma duk da haka wadda ta zauna ɗin ma ba za ta ƙure ni ba. Murmushi kawai Ummu Hadiya ta ce to ai kuwa kin zauna cikin mutane masu aji ne, kin yi wasa, da kin yi shirme kuwa. Nan dai suka yi dariya cikin ƙuruciya tare. Shi ma darasi ne a abin da na ɗauka a baya. Ta yi murmushi ta farke takardun, ta ga kuɗi ne, dollars ne, sai lambar waya. Ta yi dariya ta ce taɓe, Allah sarki, kuɗi kun zo a lokacin da ake buƙatar ku. Ummanmu babu lafiya, za a yi mata magani. Sun jima suna hira, duk sun ba wa junansu labarin baya. Sun ji shigowar baban nasu. Ummu Hadiya ta fito, ya kalle ta yana yaƙe baki, kai kai, amma na ji daɗin ganinki kwanan nan, ba ina da damuwar rashin ganinki tsawon lokaci. Ita ma sabuwa ta fito ce au, ke ma kina gari kenan. Suka gaida shi, ya ce lafiya, ya jikin hannun? Ta ce da sauƙi. Baka damu da rashin lafiya ta ba? Ya ce haba sabuwa, matata ce fa. Eh, amma duk da haka baka damu da rashin lafiyanta ba. Duk abin da nake yi ina sane, na fi kowa shiga damuwa matuƙar Hanne ba ta da lafiya. Nakan fita hayyacina, na fi ta jarumta ne kawai. Wallahi ba na so Hanne ta mutu ta bar ni. Na san duk abin da nake yi ba mai kyau ba ne, amma fa ku yi haƙuri. Jikinsa ya yi sanyi, wato duk abin da yake yi yana sane kuma ya sani. Zuciyar sabuwa ta karye gaba ɗaya, sai ta ji ba za ta iya masa abin da ta faɗa ɗin ba, sai kuwa ta sa kuka. Umma Hadiya ta fi ta jarumta ta ce mun kai ta asibiti, gobe kuma za a yi mata aiki, domin cikin ɗin ba a mahaifarta yake ba, yana ƙasan mahaifar ne, za a yi aiki a cire shi. Nan take kuma sai ya cikin ɗakin, tana kwance bacci take rungume da Hajara. Suka shigo ya same ta, suka ce wai ciki ne gare ta amma a ƙasan mahaifa ta samu. Kawai sai suka ga ya fashe da kuka, ya durƙusa gabanta yana ce na shiga uku, ba na son in ga Hanne ba ta da lafiya, domin jaruma ce ƙwarai. Sun san duk abin da ya faɗa a kanta gaskiya ne. Ta buɗe ido ta kalle shi, ta miƙe ta ce lafiya malam, menene? Ya ce sannu Hanne, ban san ciwon ki ya kai haka ba. Ta yi murmushi kawai ta mai da kanta ta cije baki, su kuma suka yi waje.
Tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah, suna jin tausayin baban nan nasu ƙwarai, haka ita ma babarsu. Kuma dama shi haka yake, mutum ne mai shegen daɗin baki. Har abada cikin bawa Hanne haƙuri yake, tare da alƙawarin da ba zai cika ba. Kullum in na samu kuɗi zan yi miki, zan miki kaza, zan miki kaza. To kuma fa ba zai yi ba, zai yi ta lallaminta ne, da yake ita ta san halinsa, shi yasa kawai ba ta iya aikata komai. Da safe bai fita ba, kafin su tashi ya share ƙofar gida, ya gyara komai, har da kwatar ƙofar gidan ya gyara. Ummu Hadiya ta shiga kicin ta yarfa musu girki mai daɗi, ta shirya kayan komai, sai tafiya asibiti. Sabuwa ta kai ƙanwanta. Anya ko ba da ke zan tafi gidana ba, irin wannan girki haka? Hanne ta ce ina, ba zai yiwu ba, ita ma nata gidan za ta tafi. Gashi na ai har ma ta fi ki cika da cika ido, ta fi ki tsayi ma. Umma kenan, ban gama makaranta ba fa, bare kuma na yi aure. Au, dama kina karatu, lallai waɗannan mutane 'yan albarka ne. Suka shirya komai, Umma ta shiga gidan su Taufida, abban su ya gaida ta, suka gaisa. Sai a'a, mutanen Abuja sai yau aka dawo, ya karatu? Ta ce muna SS2 ma. Taufida ta ce a tare muke tafiya kenan. Ta shiga ta gaida 'yan gidan, ta ce za mu je kai ummanmu asibiti, amma an kwantar da ita. Suka kai Hanne mai ƙarfin hali, wani asibiti ne? International ne. Allah ya sauwaƙe. Ta fita suka tafi. Ba a yi mata aiki a ranar ba sai washe gari. Duk yaran da mijinta suna nan suna kula da ita yadda ya kamata, tana kuma samun sauƙi. Rabi'a ta yi waya ta ce ya mai jiki? Ta ce an yi mata aiki ne. Ta ce to ayya, ki yi mata sannu, ga abbanmu. Ta karɓa ta gaida shi, ya ce ta ba ta saƙo. Ta ce to yanzu hankalinta baya kwance, sai dai in ummansu ta samu lafiya. Ya ce za mu zo da Faruk, yana nan yana son ganinta. Ta ce oke abba, sai kun zo. Ta faɗi haka a sanye, sannan ta faɗa musu sunan asibitin. Ya ce to ai kuwa na san asibitin, gobe za mu iso, ki sanar da Sabuwa. Ta ce to sai kun zo ɗin. A lokacin ƙannen mahaifinta suka shigo ganin Ummu Hadiya, ya sa su fara'a don ta fi duk ‘yan uwanta nan son su Baba Sani. Ya ce dama kina zuwa? An ce kina Abuja ai. Ta ce eh, wannan karon ne dai na zo. Ko kin zo kenan? Allah ya sa dai kin samu miji, don ni ba na so ki zama sakarya irin Sabuwa. Sai dai a nuno ta tana rawa a gaban ƙatti ko da yaushe hotunanta a titi. Ta ce ai baba Sabuwa ta kusa aure. Ya washe baki ya ce kai, amma kuwa da na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ya kalli Hanne ya ce sannu Hanne, Allah ya sa kafara ce. Ta amsa da amin. Ya ce an jima su dubu za su zo. Ta ce to ai na samu sauƙi ma. Ya ce haka ne, kin auna arziki. Misalin ƙarfe 5 na yamma Hanne ta sanya shadda, riga da zane, jikinta ya yi kyau, fuskanta ta ciko. Yaran nan nata suna nan a wurin. Tana kallon 'yan matan nan nata su biyu sun sa ta a tsakiya suna hira. Aka turo ƙofa, Abba ne da Faruk. Gaban Hanne ya ringa faɗuwa, su waye waɗannan masu haiba da ƙwarjini? Ko dai makuwa suka yi ne ba nan za su shigo ba? Sai ta ga Ummu Hadiya tana faɗin Abba sannu da zuwa. Bayansa mai jan kunne kuwa Umar Faruk ne. Gaban Sabo ya ringa faɗuwa da ƙarfi. Anya ba mafarki take ba, ko dai rairayen zuciyarta ne da ta saba yi mata? A hankali ta tako cikin gurɓatacciyar a hankali ya ƙara so kai cikin gurɓatacciyar Hausan nan nasa da ba sosai ba. Wadda bakin sai nuna ya ce sannu mama. Ta gyara zama ta ce sannunku. Alhaji cikin farin ciki ce Ummu Hadiya ta ce Abba gidan da nake wannan shine fa Abba a gidan da nake. Ta ce ayya, ya su Hajiya da yara, mun ga alheri, Allah ya saka.
Ita ko Sabuwa sai wani basarwa take. Umar ya ce, "Aisha, ya jikin mama?" Ta ce, "Jiki da sauƙi." Lallai kuwa rayuwa ya yi daɗi. Tana wani yanga da jin kai. Sun samu kusan minti 10 kafin su fita. Ta bi bayan su cikin taku da iya kwarkwasa. Ya rinka kallonta kamar ya haɗiye ta don su ji yake a lokacin, domin ya ɗan ba su guri su samu su yi wani magana. Ba wani turanci take ji ba, irin waɗanda aka tsintan nan ne kawai a bariki. Saboda haka hiran tasu ba ta yi tsayi ba. Shi kuma ba wani Hausa yake ji sosai ba. Ta yi godiya ga Allah, shi ma ya godiya ga Allah da yau dai ga shi ga Aisha, Allah ya haɗa su. Na jima ina son ki da ƙaunar ki, kullum ina mafarkin ina zan ga Aisha ne. Ta yi dariya haka kawai ta ji yana burge ta, sai ta ji kawai son sa ya shige ta ƙwarai kuwa, ta ji za ta iya rayuwa da shi a inuwar aure. Ta yi murmushi ya ce mata, "Ni musulmi ne kuma Bahaushe, mahaifina ɗan unguwar Galadanci ne." Ta yi murmushi ta ce, "Ni ‘yar talakawa ce, iyayena ba masu kuɗi ba ne, kuma ina harkar fim." "A hakan kake so na?" Ya yi murmushi ce, "Aisha, ai dalilin fim ɗin ne na ganki, saboda haka ina ƙaunar ki. Burina kawai a ce kina so na, soyayyar ki kawai nake buri. Ba na so ki so ni don wani dalili. Na fi so ki so ni, ki ji kina so na, ko ba ni da komai za ki iya rayuwa da ni." Ta limshe ido kana ta buɗe su, ta rinƙa watsa masa wani irin kallo. Haƙiƙa ita kanta ta san ba za ta iya irin kallon nan ba. Ji ta yi kaman ta ci gaba da yi masa wani irin kallo. Ita kanta bata san ta iya irin wannan kallon ba. Ji yayi kawai ina ma ya rungume ta yayi ta kisan ɗinta. Sai dai ya san al'adun Hausawa ya sha bambam da irin al'adun da ya taso a cikinsu, al'adun Turawa. Duk yadda ya kai da zuciyarsa nesa bai iyawa, sai da ya riƙe hannunta ya sumbace ta. Taushin hannunta ya kaɗa shi. Anya za a samu mace mai taushin hannu irin nata? Ta ɗan janye hannunta ya murmushe ce, "Aisha, ina son ki ƙwarai. Yau ne ranar farin ciki da na tsinci kaina mara misaltuwa a gare ni. Na yi tozali da ke, ina ji a jikina kin amince da ni." Ta yi murmushi da yadda wadda ya daɗa fidda kyawunta. Ta kalli agogon, shi ma ya duba ya ce, "To, zan gana da wasu mutane, kada lokaci ya cin mini. Kin san cika alkawari abu ne mai muhimmanci. Ba na so in saɓa wa lokacin da muka yi za mu haɗu." Ta ce, "To, hakan ma yana da kyau." Ya soma tafiya, suka isa har jikin motarsa. A lokacin ya buɗe boot ɗinsa ya soma fiddo da kayan marmari leda leda, lemuka kuwa na ruwa da na gwangwani. Ta ce, "Kai, haba Umar, ina zan ajiye waɗannan kayan? Ka manta a asibiti muke ne?" Ya ce, "A'a, ina sane, wannan duk na mama ne ai, babu na kowa a ciki." Ta yi murmushi. A lokacin Alhaji Kawo ya iso, ya ce, "Ai duk sun biya komai." Ya ce, "Ok, shi kenan." Ya ba ta envelope ɗin, ta ɓoye hannunta, ce, "Kai, ba zai yiwu ba fa, wannan naki ne, wannan na mama ne." Ya ce, "Na gode." Lokaci ɗaya suka yi wa juna murmushi. Ya ce, "Baki kira ni da lambobin da na baki ba." Ta ce, "La, kada ka damu, zan kira ka." Ce, "To shikenan, sai mun yi waya ko?" Ta gyaɗa kai. Na shige suka da mota. Ta zuba wa kayan nan idanu, ta gyaɗa kai tana jin daɗi. Kai, lallai kuwa akwai ta. Ji ta yi an dafa ta ta baya, ta jiyo ta kalli Ummu Hadiya ta ce, "Ƙanwata kenan. Da Allah ki dubi kayan nan yadda ya jibgo su." Sai haka abin yake. To ki buɗe ki gani abin da za a ci ki shiga da su, wadda kuma ba za a ci ba a loda su a but sai mu kai su gida. Hakan kuwa aka yi. Na fi ƙarfin kishiya kenan kuke sauraro, littafi na biyu, tare da ni naku Bin Hamza. A can asibiti Hanne na lura da yaran nan nata don ta samu sauƙi ƙwarai. Ta ce, "Sabuwa, lokaci ya yi da dama ta same ki, ki ajiye duk wannan fitina da kike yi, ki auren ki. Tsakaninki da Allah, wallahi duk abin da kike ciki ina cikin damuwa ba kaɗan ba. Ina so in ganki a cikin inuwar aure. Dama in ta same ka, ka yi amfani da damar ka a lokacin da ta same ka.
Ina son dan girman Allah mu kashe mu binne, kada ki fasa maganar nan ta fita ta shiriri ce irin ta wancan karon. Na fi so sai lokacin bikinki kawai kowa ya ji labari. Mu kam a harshen mutanen unguwa muke, an riga an yi mun tambari. Ummu Hadiya ta ce, ina so a matsayinki na uwa ki mana addu'a, saboda irin su Umar Faruk sun yi ƙaranci a cikin maza, kuma in kin yi duba za ki ga kyautar Allah ce ya turo mana. Amma ko ta ina ya fi sabo komai. Sabuwa ta kai wa Ummu Hadiya dukan wasa ta ce, haka kika ce? To ai hakan ya ganni ya ruɗe, kuma akwai irinsu da yawa. Ta ce, na sani, abin nufi kina da kyau daidai naki, idan kin san umman mu ta iya haihuwa. Hanne ta riƙa dariya, ikon Allah kenan. Amma a yanayin rayuwar da muka taso, ke kanki kin san ko 'yan aikin gidansu ba za su ɗauke ki ba. Ta ce, to shi ne na shi yasa kuma na yi wa Allah godiya da ya ganar da ni na dawo na koma sana'ar da ya gani ya so ni. Sallamar Azumi ne ta sa su katse hiran. Ta ce, sannu Hanne. Ta mai da hankalinta kan Ummu Hadiya ta ce, ‘'yata ta zama budurwa. Wa aka samo mana ne a Abuja? Ta yi murmushi ta sun koyar da kai ta ce, Hanne, ashe kin kwana biyu babu lafiya? Ko Anas ba za a tura min ba? Yanzu fa gidanku na je sai Bala na tarar. Menene kuma? Na je na tarar da Bala a gida ana ta hayaniya da shi da Sabuwa. Ta ce, akan me? Wai maƙwabcinku ne ya sai da gidansa bai muku talla ba, an soma buge-buge. Shine Bala ya same shi ya ce, wai me kuke da shi da za a yi muku talla? Shine shi kuma ya harzuka ya ce ƙaransu zai yi. Wai ya ce ba zai iya saye ba, sannan za a saida wa wani. Hanne ta ce, to banda abinsa dole a yi maka talla, tunda sun sayar ba shi kenan ba. Haba da Allah, Allah ya kyauta, Allah kuma ya sauwaƙe. Sabuwa ta ce, gaskiya yana da gaskiya, kuma wallahi bai isa ba. Dama ranan ya ce min karuwa, ina jin sa na yi shiru ne don ni babbar yarinya ce, na fi su, babu yadda za su yi da ni. Amma yanzu zan nuna masa na girmi iskancinsa. Azumi ta ce, ki rabu da shi da Allah, yaro ne fa. Ruɓaɓɓen gidan nan ma to me za a yi da shi in an saya? A buge shi kawai. Sai yanzu ne na ya ƙarasa rugujewar shi. Lallai kuwa na ga ana yi, zan nuna musu ruwa ba su an kwando ba ne. Ta soma latsa wayar ta sanarwa wani alƙali. Ya ce, to kada ki damu, gobe ta zo. Hanne ta ce, da Allah Sabuwa ku haƙura, na fi so mu bar unguwar ma kawai. Ta yi murmushi. Hanne, kin sauka kamar ba ke ba. Azumi ta ce, girma ya zo, amma Hanne ki ƙyale su don su nuna masa bambancin yanzu da da can ɗin. Azumi, ke ma kina dakata ta taso. Ta ce, ai gaskiya ɗaya ce. Na rasa me yasa yanzu maƙoci baya girmama maƙocinsa kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Kai, duniya ta zama abin da ta zama. A nan suka yi ta hiransu. Azumi ta jima sannan ta tafi. An sallami Hanne, ta yi ƙalau ita da ta yi ƙalau da ita. Maƙota suna ta shigowa gaida ta. Duk wanda ya zo ya gaida Ummu Hadiya sai sun yi mamaki, domin kowa ya san sabuwar fim take. Ummu Hadiya sai suke mamakin kyawu da wayewar da ta yi, sai gulma ake. Sabuwa kuwa ta yi ƙarar mutumin nan. Take alƙali ya tambayi ba'asin rashin tallatawa maƙocinsa da bai yi ba, ya ce shi baya mu'amala da su, sannan kuma ba su da kuɗin da za su iya saya. Wannan dalili ne ya sauya ya ƙi tallata musu. Alƙali ya ce, a ƙa'ida in za ka sai da muhallinka, maƙwabcinka na dama da na hagu za ka tallatawa. In kuma da 'yan haya a gidan bayan maƙocinka, to 'yan hayan za ka fara yi wa talla. In ba za su saya ba sai maƙota, su ma in sun kasa sai a nemi wani daga waje. Saboda haka Cinikin da aka yi ya tashi har sai in maƙotanka sun ce ba za su saya ba. Ya ce ya riga ya sayar kuma har ya yi amfani da kuɗin. Ciniki dai ya tashi, in ba za su saya ba shine za ka sayar. Sai ya za a yi har na yi amfani da kuɗin, yanzu in an tada cinikin ba shi da inda zai samu kuɗi. Alƙali ya ce ba yadda za a yi, ciniki fa dole ya tashi. A zo da wadda ya sayi gida. Hankalin Sani in ya yi dubu ya tashi, ya je unguwa yana faɗin abin da Sabo ta yi masa, yana faɗin karuwanci za ta yi masa. Wallahi shi ma sai ya ɗanɗana mata ɓacin rai matuƙar ta mallaki gidan nan. Dole ne a bar mishi gidan tunda magana ce ta gado, kowa ya buƙaci a bashi haƙƙinsa. Unguwa ta ɗauki zance, wasu suna ganin sun yi daidai tunda ƙa'ida dole ne a tallata musu, wasu kuwa suna ganin laifinsu don sun saya tunda ba su yi niyyar saida musu ba. Da lokacin komawa ya yi, alƙali ya buƙaci a maida wa wadda ya saida gida kuɗinsa, duk da yana so haka ya haƙura, gashi kuma ya sa an soma rushewa. Aka yi musu maslaha, aka biya shi kuɗinsa, ma'aikatan da ya biya nan ma aka biya alƙali, aka ba shi haƙuri tare da nuna wa Sani kuskurensa. Bai ƙyale shi ba kuma sai da ya sake sanar da shi matsayin maƙoci kamar yadda manzon Allah ya faɗa, ya ce kada ya ɗauki gaba da su domin haƙƙinsu ne. Babu yadda Sani ya iya, haka suka dawo gida cikin satin ta sanya aka rushe gidan aka soma gini na zamani ɗan ubansu. Unguwa ko ta ɗauki zance, amma babu wadda zai iya taransu ya musu magana akan haka. Wannan kenan. Lallai kuwa ni dai har yanzu littafin nan ban ji inda ya ci sunansa ba, kamar yadda ta ce na fi ƙarfin kishiya. To zan dakata a nan, sai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ku biyo ni a littafi na gaba, na fi ƙarfin kishiya. Littafin Zahra'u Baba ya ƙasai. Sai mun haɗu a littafi na gaba.